Ka ga aiki mai ɗumi wanda ya ƙunshi, ya zama ƙunshin aikin ya zama akwai alamtara kaifa a ciki. To za ka daɗe ba ka ga aiki mai ɗumi irin aikin da ya ƙunshi alamtara kaifa ba. To za ka ga yadda za ka tashi. Garwashi kenan. Wannan sirri shi ake kira garwashi. Eh, garwashi wato irin taskan nan ce da sai tura ta kai bango. Eh, sai ta kai bango, lamari ya yi tsanani na cutarka da ake da rashin mutunci da ake maka, kana haƙuri kana jurewa. To kuma ta yiwu ai maka ma taron dangi, wannan na yi, wannan na yi, wannan na yi. Wasu sun haɗe maka kai. Ana so a kai ka ƙasa, ana so a ga bayanka, ana so a cutar da kai. Eh, an haɗe maka kai. To shikenan sai ka samo garwashi. Wannan sirrin kenan, shine garwashi. Sai ka ɗan kunna wuta. Ka ɗan kunna wuta. A san fa kai ma ba kanwar lasa ba ne, kau da kai kake yi. Ka fasa taron nan, ya zama kowa yana ta kansa. Fasa taron. Wani lokacin ma ana ɗan yin gunaguni, ana ba an gan shi ba. Yana da addu'a, yana da waye. To in ya isa ya mana abin da zai mana. Ana cika baki. Nan kuwa ba a san ba kai komai ba ne, kawai ka zuba musu ido. Amma in tura ta kai bango sai ka ɗauko garwashi, sai ka ɗauko wannan aikin, sai ka ɗan kunna wuta. Ka san kan ka ga aiki mai ɗumi wanda ya ƙunshi, ya zama ƙunshin aikin ya zama akwai alamtara kaifa a ciki. To za ka daɗe ba ka ga aiki mai ɗumi irin aikin da ya ƙunshi alamtara kaifa ba. To za ka ga yadda za ka tashi wuta. A san kai ɗin ba kanwar lasa ba ne, ƙyalewa kake yi. Yauwa, wannan garwashi. Yauwa, ka ajiye shi saboda yana da amfani, saboda marasa kunya da marasa kirki. Kai kana rayuwarka baka damu da kowa ba, wasu kuma sun damu da kai, suna so su cutar da kai, su kai ka ƙasa. To kar ka yadda ka zama soko. Yauwa, sai ka mallaki irin waɗannan makaman, bindigogi ne. Ka ije su, akwai lokacin da suke da amfani. Eh, sai ka ɗauko ka buga, ka buga, ka buga, ka ɗan kunna wuta kuma sai ka koma gefe ka zuba musu ido. Eh, kai ta musu fatan Allah ya sa su shirya su daina. Kai harkar ka, suyi harkar su. Allah ya datar da mu. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wannan ko kasuwar ku gaba ɗaya suka haɗe maka kai akan su ga bayan ka. To in ka tsaya da wannan, da izinin Allah ijaba ta faɗa sai ka fasa su. Ba layin ku ba, ba wai maƙocinka ba. Yauwa, saboda haka a bi a hankali. Eh, akwai sirri a hannun malamai. A bi a hankali. Wannan aiki yadda ake yin sa, za ka karanta alamtara kaifa ne ƙafa 41. Bayan ka yi miftahul amal, sallah nafila raka'a biyu, bayan fatiha ka karanta sura. A raka'a ta farko bayan fatiha ka karanta alamtara kaifa, ta biyu ka karanta tabbat yada, ka idar ka istighfari, salati, hailala, abin da ya samu. Sai ka zauna ka karanta alamtara kaifa ƙafa 41. Sai ka karanta ya mu'izzu, ya mu'izzu, ya mu'izzu 313. Eh, wannan ka kwan uku kana yi, sai ka ɗan ja gefe ka zuba ido kai kallo. Allah ya datar da mu. Assalam.